Nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya komai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Dandalin Kannywood. Ga waɗanda suke bibiyar wannan shiri, a makon da ya gabata muna tattaunawa da Ɗanladin Kima. A wannan lokaci ma za mu ɗora, kasancewar a makon da ya gabata lokaci ya yi halinsa ba tare da wato mun gama, ni na gama tambayoyi na ba, duk da dai a yau ɗin ma sai dai na yi iyayi na mu bar wa gaba. Don haka a wannan lokaci ya shirya zai fara sallama a gare ku kafin mu ci gaba a cikin wannan shiri. Ɗanladin Kima, ga ka ga masu kallo.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullah. A makon da ya gabata ka yi ta bayani irin yadda aka taso da waƙa. Idan muka kalli in aka ce wannan mawaƙi ne, musamman a gayyace shi taro na biki ko wani abu da ya danganci haɗa jama'a maza da mata, ya kake jin ka a lokacin da ka fito ka ga kowa kai kaɗai yake so ya saurara ko ya kalla?
To, ni dai a kankin kaina ina jin daɗi. Ina jin daɗi yanda ya kamata. In ga wai wannan jama'ar ni suka tsaya a nan gurin. Kawai don su gani, don kuma su ji irin ayyukana, abin da nake yi, ko kuma abin da na zo da shi a wannan dandalin da na zo.
Na'am.
Ina jin daɗi gaskiya ba ɗan ƙanƙani ba sosai ma kuwa. Don ba zan iya kwatanta irin daɗin da nake ji ba gaskiya.
Na'am.
Kuma da kiɗa,
Eh.
rawa, duk da yake bana rawa ne. Amma da kiɗa waƙa, babu kiɗa waƙa. An dai ka bani abin da kan mic ɗin da zan riƙe na yi waƙa, kawai zan yi waƙa. Ko ba kiɗa kawai zan iya yin waƙa. In dai za ka iya jin waƙa a cappella, ma'ana ka ji ta ziriyan ɗinta kuma Yauwa, to kawai zan iya yin waƙa.
Ba tare da kiɗa ba.
Ni wani ido ko baki ko shewa ko hayaniya da waye. To alhamdulillah, shi ma yana ɗaya daga cikin baiwar harkar da kake yi. Ni ban taɓa jin tsoro ko in ce zan yi muryata ta kama rawa ina kamar zan yi kuka. A'a. Ina ai to na shigo cikin harkar ne saboda jama'a. To kuma ya za a yi jama'a sun zo gare ni kuma in ji tsoronsu?
Sai dai ka ƙara samun ƙwarin gwiwa ma kenan.
Haba, haba, ai mutum abun so ne gaskiya, alhamdulillah.
Wai Ɗanladin Kima, masu kallo za su so su ji irin zuwa yanzu waƙoƙin da ka yi za su kai nawa?
Alhamdulillah.
Tunda dai wato lokacin da ka fara waƙa za a ɗauki wato shekaru kamar 20 da.
Gaskiya ne. To, wallahi Abubakar, ni waƙoƙin ba zan iya gaya ma ga adadinsu ba.
A ƙiyasce.
Aiki ja. To akwai wani da ya taɓa zuwa ya ce min shi ya ce wai duk cikin masoyana da suke da waƙoƙina, babu wanda ya kai shi sauraro na kuma ya kai shi ajiyar waƙata. Na ce haka ne? Ya ce duk wata waƙa tawa da in dai ina nema, ba wai sai na je rediyo ko na tambaya a TV ba, kawai mu yi magana da shi kawai zai kawo min ita. In dai waƙa ni na yi ta. To kuma ni na san akwai waƙoƙin irin gidajen biki da sauran abubuwa wanda ni bana tura wannan.
Eh.
Kawai ina tura wa fans ɗina ne irin waƙoƙina wayanda nake a gari don faɗakarwa.
Na'am.
To yana gaya mun cewa wai yanzu yana da waƙa guda 120 a wayarsa. To ni ban san har ma sun je guda 120 ba gaskiya. Magana ta dan Allah, wannan shi ne.
Na'am. To, a duniyar waƙa, za ka ga akwai da dama waɗanda idan za su je ko su yi waƙa sai sun rubuta.
Eh.
Wasu kuma Da ka suke yin ta. A wane layin kake?
To gaskiyar magana Abubakar, ni mawaƙi ne da na yarda da dukkanin abin da zan gaya wa mutum in rubuta a takarda. Ni bana irin wannan kawai in je in zauna a yi min kiɗa kawai in fara waƙa kawai da kaina haka. Ni gaskiya zuciyata ba ta yarda mun da hakan ba gaskiya. Na fi gane abin da zan yi magana a kai in rubuta a takarda. Don haka duk abin da harshe na ya faɗa, to ko bayan na mutu bana nadamar kalmar. Mu ɗauka ma ba daidai na faɗa ba. In faɗi ba daidai ba ma a cikin waƙar, to ina sani da gayya na faɗe ta.
Akwai dalili.
Eh, da gayya na faɗe ta. Amma ni bana zuwa kawai in yi waƙa haka saboda na gani daga kakanninmu na baya da suka yi waƙoƙi, waƙoƙin zuwa yanzu irin tattaɓa kunnensu ma ba za su so ka je ka tambayi mutum ka ce ke jikar wane ce ba, wanda ya shahara ya yi suna a duniya, tsohon mawaƙi ne ko tsohuwar mawaƙiya. Ka ce me iyarki take nufi ko me kakarku take nufi da kalmar kaza, kuma kalmar ta zo ta yi ƙarfi a cikin wannan lokacin. Ta taɓa kunne ba jika ba, ba zai so ya ji an ce kakarsa ce ko kakansa ne ya faɗi wannan kalmar ba, to kuma barantana a ɗa.
Ya faɗi wannan kalmar ba.
Don haka shi yasa nake rubuta ɗana bana nadama, bana nadama a kansa. Ko na mutu wai ka zo ka tambaye shi ka ce wai babanka wane wane ya ce kaza kaza, me yake nufi a nan wurin? Bana yi.
Na'am.
Alhamdulillah.
Ka tuna wa masu kallo muna tare da Ɗanladi Kima. Rera mana wata daga cikin waƙoƙinka dai.
Na yi godiya al'umma 'yan cikin gida har ma da na daji. Na yi godiya al'umma 'yan cikin gida har ma da na daji. Allah na kire ka gafarce ni domin ina da laifi mai yauni. Yau gashi yanzu ya dame ni, komai na maka gafarce ni domin Rasulu ɗan Abdallah. Na yi godiya al'umma 'yan cikin gida har ma da na daji.
Muna godiya. Masu kallon mu kuma ku ce kun gode. Kada ku manta shirin wato dandalin Kannywood kuke sauraro inda muke tattauna da Ɗanladin Kima. Kun ji bayani daki-daki daga tarihin rayuwa har kuma yadda aka tsunduma cikin waƙa da yadda ya gudanar da al'amuransa kuma yake ci gaba da gudanarwa. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, a Ɗanladin Kima muke tare da shi a cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood. Masu kallo za su so bari in ɗan mai da kai baya kaɗan, za su so su ce, a wannan mawaƙin wai shekararsa nawa ne? Saboda ana ta jin Ɗanladin Kima gashi ka shafe kusan shekara 20 da a cikin harkar waƙa.
To alhamdulillah. Abubakar, gaskiya na share shekaru da ɗan yawa a cikin harkar waƙa. Kuma na to dai ba abin da zan ce dai gaskiya, tunda an yi gwagwarmaya kafin zuwa yanzu.
Na'am.
Kuma na shiga ita duniyar wani abun ne tun da ƙuruciya. Don in na tashi daga firamare na kan iya tuna cewa ni yaro ne amma ina ƙaunar abun. Tun daga kan wani tsohon fim da aka yi na Gagare da shi da Danja Boy.
Eh.
Danja Boy ɗan Jos ne amma Gagara ɗan nan garinmu ne. To tun wannan lokacin nake jin a soyayya ta yarinta ni ma ina so in yi fim. Don haka sai na fara yawo cikinsu. Da na fara yawo cikinsu zan je in zauna. A lokacin da in aka ga ɗan fim a tarar da almajirai da mugun yawa da waye. To in muka tashi daga makaranta na fara tunda ina jin soyayyar abun sai ya zama daga makarantar mu zuwa wani production da suke yin fina-finansu a wannan lokacin. Ba mu da nisa daga makarantar mu. Na tashi daga makarantar na cire uniform ɗina na sa su a cikin jaka.
Eh.
Akwai wani abokina wanda shi mutum ne wanda kawai shi in aka tashi kawai tafi gida. Shi wai ba ya da in ya je gidan ba dai komai zai ba, amma shi kawai ya fi so ya je gida.
Eh, amma shi dai wanda ya tafi gidan.
Yauwa, to wannan in na naɗe wannan kayan sai in bashi. In mun ya zo wajen ya ɗan tsatsaya ya ɗan gagga mutane, ha wannan kamar ligidi ne wannan?
Shi ya tafi gidan.
Eh shi ne. Ai waye suna dai ɗan zuwa wuraren. Abin da ya ɗan kankalla ce ni gida zan tafi, yance tafi gida in na zo zan wannan ɗin. Wani abokin da nake faɗa zan yo ma tariyar baya can wannan kima ɗin da nake gaya ma shi ne.
Eh. Na'am.
To sai ya tafi da su gida. Don haka ni kuma sai in yi zamana a nan.
Eh.
Tun a zo a yi kora a kori yara sai sun tafi. Mun watse mun bar sai in sake dawowa wajen. Sai ya zama shishigi an shata layi kar ma ka zo wurin.
Eh.
Amma ni sai in lallaɓa sai in je daidai kan dakalin wurin sai in zauna.
Eh.
Ana nan sai an zo an sake yin kora an kori mutane ɗan fim zai zo kai da Allah ku tashi daga kai kaza kaza kaza. Sai a kore mu mu sake koma gefe in sake dawowa lallaɓo in dawo kan wannan wurin zauna. Ana nan wani zai fito zai ce kai da Allah karɓo mana abu a wajen sai in yi tsalle sai in je sai in karɓa.
Eh, kai za ka je ka karɓo.
Eh, sai in je in karɓo. Gobe ma an tashi haka za a yi.
A haka za a gane ka.
Har wayanda suke zuwa shi mai wurin masu wuraren da yaransa a wajen in suka fito suna lallekawa kafin a ce kai zo.
Eh. Eh.
Dama ana wannan ma ina nuna kaina a ce kai zo sai yanzu sai in tafi.
Eh. Eh.
Tun haka har mai wajen wata rana ya tambaye ni ya sunanka? Ya ce sunana Adamu. Adamu eh a'a lallai ashe kai babban mutum ne. Na dai kama kaina dai karɓo mana kaza sai har ya zama in na zo wurin a cikin wannan zan zo kan bakin ƙofar wurin ba zan shiga ba amma ina tsaye a wurin.
Eh.
In an zo ma zan ce da Allah ku matsa can ku yi kaza kaza ku yi kaza.
Eh. Eh, kai ma wato ka zama
Na fara zama ɗan gida. To a kwana a tashi har sai gani a cikin wurin nima. Har zai zama wani lokacin ma kai abubuwan da yawa ba kaɗan ba ne gaskiya. Da damuna kaya da sanyi da waye da waye abun ne da yawa gaskiya tun da shekarun da yawa.
Eh. Eh.
In zo in tsaya a wurin hadiri zai haɗo za a yi ruwa har suka gane ana irin gangamin hadiri za a ce Ɗanladi Shigo daga nan zan shigo.
Eh.
Wajen nasu waje biyu ne.
Mm.
Akwai reception, akwai cikin ofis ɗin. Sai a ce zauna nan, sai in zauna nan.
Mm.
A ɗan yi su ɗan yi wasu bukatunsu, wani abun ne zan je in siyo, su ɗan yi bukatunsu a rage min a nan.
Mm.
Haka har shi mai wurin wata rana mai production ne ya kai ki a Ɗanladi ce ya za a yi idan kun je gida kukan fito dandali?
Mm.
Ina yana ce eh, muna fitowa dandali. Duk wanda ya bibiyi waƙoƙin baya zai ga waƙoƙi ne na gaɗa da ake ɗaukowa.
Mm.
Ce to Ɗanladi, ya za in ka fita dandali ka riƙa samo mana wani launin waƙa kamar launin waƙa haka irin wanda ake a dandali wanda mu a nan ba mu san su ba.
Mm.
Sai ce to ba komai, ka riƙa kamun irin wannan, in dai ka kamun duk wannan, duk lokacin da ka kamun wannan kana da ₦100. Ya ce to ba damuwa.
Mm. Ta wancan zamanin.
Eh, dan a wannan gefen bana manta akwai lokacin da na taɓa yin laifi a gida.
Mm.
A ce ranar ma ba za a bani abinci ba.
Mm.
Na tafi wani wuri na je na tsinci ₦20. A rantse da Allah da Annabi, naira biyar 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 sai da na yi kwana 4 ina cin abinci da ita. Allah, Allah, naira biyar biyar kwana 4 ne ina cin abinci da ita.
To kaga balle a ce ga ₦100.
Wallahi na gaya ma. To ya ce min ₦100.
Mm.
Wallahi na gaya ma na dage kawai in na je dandali kawai zan in aka fito muna da yayu da ake gaɗa a wurin, za ka ji irin su eh ware ware aure lafiyar samari.
Mm. Mm.
Irin waƙoƙi dai gasu nan da yawa na 'yan mata na dandali da ake irin suke tafi daga nan sheki ya bera sha sha sha, duk irin wayannan abubuwan waƙoƙi da yawa na dandali wanda yanzu ina jin a raina cewa ma zan dawo da wani salo in riƙa ɗauko irin wayannan.
Mm. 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 Eh. Mm.
Ina ɗan modernizing ɗinsu, ina ɗan zuwa da su a cikin salon waƙoƙina.
Salon waƙa. Tambayar da za ta zo dama a gaba kenan, wani shiri kake yi wa wato waƙa wajen ganin an ƙara wato isar da wani saƙo musamman na Hausa ko kuma wani saƙo, ɗabi'a, faɗakarwa da makamantansa a nan gaba.
Eh, eh, eh.
Akwai wannan shirin ko kuma a'a ka dakata tukunna?
Eh, ana nan ana kai. Ai kullum ta Allah tunani ne abun.
Mm. Mm.
Tunani ne kuma nazari ne abun. In sha Allahu yau da gobe ana nan za ka iya wayan gari kawai ka ji ni a cikin wannan layin da kake magana, Abba.
Na'am.
Eh, wannan shi ne.
To, me za ka ce da waƙa da kuma masoya? Sannan ka ce har yanzu kana waƙa ta biki. Ya za a yi a samu Ɗanladi Kima ga waɗanda suke son a yi musu waƙa?
So ni dai, da fari dai bani da ofis da ya wuce wayata.
Mm.
Ni ofis ɗina shine wayata.
Mm.
Bani da namba kaza a zuron ne ko namba waye kaza kaza kaza.
Ai shi ne. Eh, ai tafi da gidanka fa.
Wannan dai yauwa to ita ce ai. Ni wannan ita ce ofis ɗina.
Ai ita ce gida, ita ce ofis dama.
Don haka duk mai son mu haɗa wata alaƙa da shi da abin da ya shafi harkar biki ko yanayi na murna ko walima ko 'yan liyafa haka.
Mm. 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 Mm.
To ni, tarho ɗina, duk inda ya nemo ni zai same ni sai mu ƙulla alaƙa da shi.
Mm.
Don haka wannan shi ne.
To, masha Allah.
Eh,
A wannan lokaci kafin ka ƙarƙare ko mu rufe shirin, da wace waƙa za ka rufe mana?
Agamayya Lafazi album Rabi'u Dalle Mai Kima ya gagara ya gawurta a cikin wannan zamani. Hattara dai 'yan mata yau, a kiyaye har kulliyomin da samari 'yan zamani da wakilansu na zamani. Ko ya kuka ce al'umma?
To, 'yan mata da fatan za ku kiyaye. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu alabashi nan gaba. Bayan ka fara fito mana da waɗancan waƙoƙi, mu ƙara gayyato ka cikin wannan shiri domin ɗorawa. Nan waƙafi za mu sa kenan ba aya ba.
To alhamdulillah, na gode. Masha Allah.
Ɗanladi Kima kenan muka kasance tare da shi wato tsawon mako 2. A makon da ya gabata mun tattauna da shi, wannan makon ma gashi wato kun ji daga gare shi.
Da abubuwan da yake tattare da shi har ma da wanda yake cikin zuciyarsa tun lokacin da ya wato ya kasance cikin wato waɗanda ake damawa da su a masana'antar shirya fina-finai, musamman ɓangare na waƙa. Muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, Masuda Abdullahi da taimakon Khadija Ahmad Tahir, sai Yahaya Bala Fage. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Dandalin Kano.
Ga dandalin